Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da share da liking har ma da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Kuskuren baya kashi na 30. Da misalin ƙarfe 5 na yamma ya fito daga ɗakinsa cikin shirin fita. Riga da wando red and ash ne sanye a jikinsa. Ƙafafunsa sanye cikin takalmin canvas ash mai ratsin red ta gefe da gefensa. Hannunsa ɗaure da agogon fata mai kyau da tsada, yayin da kwantaccen sumar kansa ya sha gyara. Ya kwanta luf-luf, hakan ya ƙara wa fuskarsa kyau da annuri. Sai dai fuskarsa a haɗe take, babu alamun fara'a ko kaɗan. Key ɗin motarsa Ferrari ne riƙe a hannunsa, kai tsaye ɗakin da Tanur take ya kusa. Ya shiga bakinsa ɗauke da sallama, sai dai a ciki ya yi ƙamshin turarensa da ya saba amfani da shi ne ya doki hancinta. Ta ɗago a natse ta tsura masa idanunta kamar ko da yaushe. Fuskar nan tashi babu wadataccen fara'a. Muryarta a sanyaye ta motsa labbanta. "Ina yini?" Bai amsa mata ba, sai ma wani kallon banza da ya bi ta. Kafin ya ɗauke kanshi daga kallonta ya nufi inda bedside yake ya buɗe. Bata damu ba, don ta san dole zuciyarsa ta ɗauki fushi da ita sakamakon abin da ta yi masa jiya. Wasu fayil ya ciro yana dubawa, ya ɗauki minti 5 yana tsaye yana dubawa, sannan ya mayar ya ajiye, ya juya ya fita ya nufi falo. Yana tako a hankali kamar bai son taka ƙasa har sanda ya fito falonsa. Gaba ɗaya abokansa suna zaune, Kamil na cin abinci yayin da Jubi ke ƙoƙarin naɗa tabar wiwi. Kunnen Anas manne da waya, yana ganin sa ya miƙe tsaye da sauri yana bin sa da kallo. Shi ma Jaguwa tsira masa ido yayi yana karantar yanayin wayar da yake. Anas ya ƙarasa sosai kusa da shi ya riƙe masa hannu yana cewa, "Tanko Gwate ne, wai yana da alƙalla mai kyau da yake son mai masa. Ya kira layinka baka ɗauka ba, shi ne ya kira ni, ka yi magana da shi." Ya miƙa masa wayar. "Ba zan yi magana da shi ba, kai ma kar ka sake ɗaukar wayarsa. Sanin kanka ne Anas, ba ma ƙulla alƙalla da irin su Tanko Gwate, mutumin da nake fatan a ƙarshen rayuwarsa ya zamo mabaraci." A ƙarshe ya ce, "Ka kula da kyau Anas, dan idan wani abu ya same ka ba zan yafe maka ba." Duk maganar Jaguwa ɗaya bayan ɗaya suke shiga kunnen Tanko Gwate, ya runtsa idanun shi tare da disconnecting ɗin kiran. Ya zamo insha Allahu zan kular maka da kaina. Ina zuwa haka? Ga abinci an yi oda da kai. Numfashi ya sauke yana yamutsa fuska kafin ya ce, "Zan je ganin ahalina, idan na je can zan ci. Zan ɗan ɗauki lokaci ban dawo ba. Dan zan fara da biyawa gidan marayu, akwai saƙon da zan kai musu." Yana gama faɗar haka ya zara hannunsa ya juya ya fice daga falon. Dan ya san yanzu raunin Anas zai bayyana. Ilai kuwa hakan ce ta kasance, gaba ɗaya yanayin Anas ya canza. Rauninsa ya bayyana kamar zai yi kuka. Ya danna hawayensa suka ko a duk sanda ya ga Jaguwa za shiga ahalinsa sai ya ji zuciyarsa ta yi rauni saboda rasa nashi ahalin da ya yi. Ba shi da kowa a halin yanzu sai Jaguwa, shine komai nashi. Zama ya shiga duniyar tunani. Kai tsaye inda motarsa Ferrari yake ya nufa, ya danna kin hannunsa. Ya buɗe ya shiga ya zauna yana kunna motar tare da yin hon. Mai gadi ya wangale masa gates ɗin gidan ya fice. Tafiya awa ɗaya ce ta kawo shi gidan marayu Babu Salam da ke Ikeja GRA. Ya yi hon aka buɗe masa gate ya shiga, ya yi fakin ɗin motarsa ya fito ya buɗe bayan boot ɗinsa. Ya ciro baƙar jaka da ke shaƙe da kuɗi. Ya kulle motar, kai tsaye ofis ɗin shugaban makarantar ya nufa. Malam Yusuf na ganin sa ya faɗaɗa fuskarsa da murmushin jin daɗi. Dan yawan zuwan Jaguwa ya sa sabo mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Ya nuna masa gurin zama, bayan Jaguwa ya zauna ya miƙa masa hannu suka gaisa. "Yallaɓai, barka da zuwa, ya aiki da ƙoƙari?" "Alhamdulillah, ya naku ƙoƙarin?" Malam Yusuf ya yi murmushi kawai. Sun ɗan taɓa hirar duniya sannan Jaguwa ya miƙa masa jakar kuɗin da ya zo da shi. "Ga waɗannan kuɗaɗen, a yi wa marayu hidima da su." "Kai, masha Allah, Allah ya sa maka ladan a mizani. Yadda kake faranta wa zukatan marayu Allah ya faranta maka. Allah ya kawo farin ciki a rayuwarka da ta iyalinka. Allah ya tsare ka. Amin. Na gode sosai da addu'a. Ni zan wuce." Har ya juya Malam Yusuf ya ce, "Yallaɓai, har yau baka faɗa min sunanka ba. Gashi za a saka cikin sunayen masu tallafawa marayu." Ya juyo a natse yana cewa, "Bana buƙatar a saka sunana." Suka yi sallama ya wuce ya ɗauki hanya zuwa unguwarsu. Ko gama daidaita fakin ɗin motarsa bai yi ba, jama'ar unguwar suka zagaye motarsa tare da kai gaisuwa. A natse ya fito yana ƙoƙarin kulle motar, bayan ya kulle ya miƙa masa hannu, ɗaya bayan ɗaya suka gaisa. Ya ciro kuɗi masu yawa ya shiga raba musu, mai 5,000, mai 10,000. Cike da murna suka dinga masa addu'a. Ya amsa da amin sannan ya sa kai zuwa cikin gidansu.
Yana shiga gidan ya hargitse da murnar ganinsa, ya samu guri ya zauna akan kujera mai zaman mutum biyu. Idanun shi na kan fuskar amminsa da ke zaune, fuskar ta ɗauke da annurin ganinsa. Duk cikin 'ya'yanta ta fi ƙaunarsa saboda tausayin da ke gare shi. Yana ƙaunarta da ƙaunar ƙannensa, yana tausaya musu. Duk abin da suke so zai musu ba tare da ɓata lokaci ba. Shine komai nasu ita da yaranta. Ƙannensa suka durƙusa har ƙasa suka gaishe shi. Bayan sun gaishe sa, kowace ta zauna akan hannun kujerar da yake zaune. Ya yi murmushi kana ya ɗan zamo ya gaishe da mahaifiyarsa. Ammi, ina yini? Lafiya lau, ya gida, ya fama da aiki? Alhamdulillahi Ammina. Ya faɗa tare da juyowa ya kalli Hali. Ina Sadiq, ko ya fita aiki ne? Bai fita ba fada, yana gida, yanzu nan ya fita raka yayan Marwan. Bata ƙarasa rufe bakinta ba sai gashi ya shigo fuskarsa da murmushi, dan tun da ya ga motarsa a ƙofar gida ya san ya zo. Ya gaishe sa yana tambayar mai jiki. Jaguwa ya waske tamkar ba da shi yake magana ba. Ammi ta so ta tambaye sa abin da ya faru da shi jiya, amma ganin babu damuwa a tare da shi sai zallar farin ciki ya sa ta kame bakinta. Sadiq ya samu guri ya zauna a gefen Ammi yana sake tambayarsa. Tanwe. Ammi ta gyara zamanta tana cewa, wace ce babu lafiya? Budurwarsa ce Ammi. Ya faɗa cikin sigar zulaya. Jin haka ya sa Jaguwa ya waigo ya watsa masa katuwar harara. Kai haba Sadiq, yanzu dama yayanka yana da budurwa? Baka taɓa faɗa min ba? Lalle ka yi min laifi mai girma. Zaka fuskanci hukunci. Ta yi magana kamar Adnan ba ɗan faranta ba ne. Ta rasa dalilin da ya sa soyayyar ɗan nata yake hana kunyar ta tasiri. Idan ta gansa neman kunyar take ta rasa. Allah Ammi, ni ma ban daɗe da sani ba. Oho, na ce dai, ta kalli Jaguwa, banda abinka, ai sai kai magana a tura a haɗa da na Shafiƙa a wuce gurin. Jaguwa ya sake watsa wa Sadiq a rara yana cewa, Allah Ammi, kar ki amince da maganarsa, ba budurwa ta bace, taimako na yi. Taimako? Ta tambaye sa tana tsora masa idanunta, ya gyaɗa mata kai alamun eh, to ai shi kenan, idan dai har ka ɓata lokaci, Allah auren dole zan maka, na huta da wannan shan kamshin da kake wa aure. Ta ƙarasa maganar tana cewa Shafiq, je ki zubo wa yayanki abinci. Da sauri ta miƙe ta fita, ko cikakken minti 2 ba ta yi ba ta shigo riƙe da plates. Hali ta miƙe ta janyo ƙaramin stool gabansa ta ajiye abincin tare da buɗe masa. Cike da farin ciki suka dinga ina na saka ina na ajiye da yayansu. Kowannensu na ƙoƙarin faranta masa. Jaguwa ya kai lomar shinkafa da miya bakinsa. Ya ajiye spoon, shi ma Sadiq ya matso ya ɗauki spoon ɗin da Jaguwa ya yi amfani da shi ya kai bakinsa. Ya ajiye spoon, Jaguwa ya sake ɗauka. Sadiq ya ce, gaskiya fada ya dace yadda ka yi kyau ɗin nan na raka ka gurin yarinyar nan zance. Allah kun dace, ban taɓa ganin mutanen da suka dace da junansu ba kamar ku. Jaguwa ya wani kalle sa sheƙeƙe yana cewa, menene kuma zance? Ya yi maganar tare da ajiye spoon ɗin hannunsa ya ɗauki tishu yana goge bakinsa. Haba fada, kar ka waske mana, ni dai dan Allah ka auri yarinyar nan, wallahi ta yi min. Na fi ka sanin ta yi, aurenta ne dai kawai ba zan yi ba. Ƙwarya ta bi ƙwarya. Ya faɗa haka a cikin zuciyarsa. Ka san Allah Sadiq, yayanka Adnan ya fi ƙarfin zuwa wani zance, ko menene ka ce sunansa? Allah dai ya tsare ni da wani kallo da Ammi ta yi masa ya sa shi katsa abin da zai ci, da ya mutsa fuska yana limshe wa Ammi idanun shi. Duk ka gama cika bakinka, muna nan zaka zo ka yi aure. Ai duk ɗan sunna dole zai so aure. Allah Ammi, ko zan yi aure ba zan je wani zance ba. Wannan zuwa zancen fa ƙauyanci ne a gurinka ba mai ra'ayin riƙau. Amma meye na ƙauyanci a ciki? Allah Ammi, bayan ƙauyanci har da lalata yara yake. Shi yasa kika ga bana son yaran nan na yin zance. A'a, ban yarda ba, zance baya wani lalata yaro, sai dai can yaro ɗan iska ne, amma irin zancen da Shafiq ke yi, ta ya yaro zai lalace? A falon nan suke zama, gashi mutane ma na kai kawo, kai dai ka mai da hankali, ka tsaida matar aure. Ni jikina ma ya fara bani lokaci yayi. Sadiq ya yi tsigil ya ce, sosai ma kuwa Ami, sai ma kin ga yarinyar da na gan shi da ita. Allah cewa zaki yi aure ta kawai. Nan fa hira ta juye zuwa ta aure. Jaguwa ya wani shagwaɓa fuska kamar ƙaramin yaro ya ce, ni dan Allah ka gaba ni da zancen auren nan. Ni fa auren nan ban taɓa jin zan yi sa nan kusa ba. Kuma ma idan zan yi, zan yi ne dan ya zama sunna da faranta ran Amina. Kuma ko zan yi sai na nemi wacce za ta yi haƙurin zama da ni, ba wacce zan dinga rage murya ba ina ƙasƙantar da kaina. Ka san fa mata idan suka ga ka damu da su sai salo da iskanci ya tashi. Babu ma abin da ke bani takaici kamar kaga ƙaton namiji a gaban ƙaramar yarinya yana rage murya, ƙasƙantar da kai, wai duk akan a amsa soyayyarsa. Kai Allah ba zan iya ba. Ni kawai idan ma ya zama dole, Allah umarni kawai zan bata.
Tunda ya fara magana Sadiq da ƙannensa har ma da Ammi suke dariya. Shi kuwa Jaguwa ya ɗib kamar an yi ruwa an ɗauke. Duk yadda Sadiq ya so a ci gaba da maganar Tanu, Jaguwa ya ƙi. Sai ma ya kawar da hirar ya shiga tambayarsa abin da ba su da shi a gidan. A nan ya yi sallar magariba da isha'i, hira suka yi sosai har lokaci ya ja. Ya duba agogon hannunsa ƙarfe 11 sau. Ya miƙe ya yi wa Ammi sallama bayan ya ajiye mata bandar ɗin kuɗi 'yan 200. Suka fita tare da Sadiq domin yi masa rakiya. Ya shiga motarsa ya kunna ta ya bata wuta. Sai da Sadiq ya ga tashinsa sannan ya koma gida ya rufe. Ko da ya koma gida bai bi ta kan kowa ba, har Tanimu ya share ta, ita kuwa idanunta shi suke son gani, ta sake neman afuwarsa, amma ya ƙi shigowa inda take. Ranar da ƙyar ta runtsa kwana ta yi juyi da kuka. Washe gari ta shigo ɗakinsa bakinta ɗauke da sallama, yana kwance akan doguwar kujera a falonsa, don tun bayan da ya dawo sallah asuba yake kwance a gurin. Ta raɓe gefe guda tana dubansa. A hankali ta ƙarasa ta tsugunna a gabansa tana kallon gefen fuskarsa inda ta mare sa. Saukar numfashinta akan fuskarsa ya sa shi buɗe ido. Eyes to eyes suke kallon juna. "Sorry for my active. Ka yi haƙuri, na san har yanzu kana fushi da ni." Ya juya mata baya yana jan tsaki, ta sake matsowa sosai ta kai hannunta jikinsa. Ya bige mata hannu da ƙarfi ta riƙe hannunta tana rumtsa idanunta don ta ji zafi sosai har cikin ranta ta ji dukan. Take gumi ya shiga tsatsafo mata a goshi da karan hancinta. Muryarta a shagwabe ta ce, "Yanzu ba za ka yafe min ba?" Banza ya yi mata kamar bai san da wani halitta a gurin ba. "Ki tashi ki bar ɗakin nan tun kafin na tashi na yi miki abin da ban yi niyya ba. Ka yarda da ni, na yi nadama, don ubanki kar ki yi nadama. Maza ki tashi ki bar min ɗaki." Ya faɗa yana miƙewa tsaye da sauri, ita ma ta miƙe tsaye. "Oya, out of this room." Ɗan murmushin gefen baki ta yi tare da matso shi sosai ta rungume shi tsam a jikinta kamar za a ƙwace mata shi. Jinta a jikinsa ya sa shi jin wani irin muguwar kasala. Ta yi lif a faffaɗan ƙirjinsa tana shaƙar numfashinsa da ƙamshin turarensa mai ɗaga hankali. A hankali kowannensu ke sauke ajiyar zuciya. Muryarta a matuƙar sanyaye ta ce, "Kar ka sake zagin ubana, ko zan ɗauki komai banda zagin mahaifina. Ka kiyaye harshenka." Shiru tai tana jiran abin da zai ce, hannunsa ya sa ya zare ta a jikinsa. "Wannan shi ne abin da kika fi tsana, daga yau shi zan dinga faɗa miki. Zan kuwa rama tunda uba bai fi uba ba. Bar ɗakin nan." Ya faɗa a fusace yana nuna mata ƙofa. "Kar ki sake shigo min ɗaki, kai ma haka ka sake zuwa inda nake. Wai ni sa'an ki ne da ina faɗa kina faɗa?" Yayi magana a matuƙar hassale yana ƙoƙarin damƙo ta, ta zame ta yi baya da sauri tare da yi masa gwalo da karkaɗa masa kunnuwanta. Tsura mata tsumamman idanun shi yayi kawai ya kasa cewa komai. Taku ɗaya yayi ta kwasa da gudu ta bar ɗakin. Ya ja dogon tsaki. "Zan yi maganin ki ne." Tun daga ranar bai sake shigowa inda take ba, hatta abinci ya daina kawo mata. Lura da so yake ya punishing ɗinta da yunwa ya sa hankalinta ya tashi sosai. Ta shiga damuwar halin da za ta shiga idan ta wuce kwana ɗaya nan gaba ba tare da ta saka wa cikinta wani abu ba. Sai da ya kwana 5 yana fushi da ita sannan ya sauko ya shigo domin kawo mata abinci. Ya ajiye mata farar leda zai fita ta ce, "Malam, ka dawo ka ɗauki abincinka. Bana ci duk kwanakin nan da baka kawo min abinci ba. Na mutu ne? Ban mutu ba, don haka ka ɗauki kayanka, ba zan ci ba. Zan ci gaba da zama haka har na bar gidan nan." Wani murmushin gefen baki yayi sannan ya juyo ya fuskance ta sosai. Ya ga ta rame a cikin kwanakin da ta bata ci komai ba. Taku ɗaya ya ƙara ya fara magana cike da dakiyar zuciya. "Kin ga rashin cin abincinki ko rashin walwalarki ba za ta dame ni ba saboda ba na son ki, ba kya cikin rayuwata, ba kya gabana. Kin san Allah ko neman ki na sake yi na rasa yanzu ba zan damu ba saboda na lura ba ki da mutunci, ba ki da kirki, ba ki da biyayya, baki san komai ba sai zallar rashin kunya. A da ina matuƙar jin tausayinki da gudun abin da zai cutar da ke, amma a yanzu duk babu wannan. Zan ci gaba da riƙe ki ne wannan musguna miki don na fahimci kina ƙaunar komawa gida kamar yadda kike ƙaunar rayuwarki." Yana dasa aya ta fashe da kuka tana cewa, "Allah ya saka min, wallahi sai hakina ya bibiyi rayuwarka. Ni wallahi da ma kashe ni kai na huta." "Ba zan kashe ki ba, za ki zauna ki ci gaba da ganin rayuwa a gidan nan, babu abin da zai bibiyi rayuwata. Kinki ba zai kama ni ba dan ke ba uwata bace." Yana gama faɗar haka ya fice daga ɗakin, ya barta tana kuka tana cewa tana kuka. Yana fita ta hau share hawayenta da hannuwanta duka, ta isa inda ledar takeaway yake, ta buɗe ta fito da takeaway, jikinta har rawa yake. Ta soma cin abincin tana zubar da hawaye. Jaguwa na fita daga ɗakin gidan ya bari gaba ɗaya zuwa asibiti.
Kai ziyara. Sai dai tafiya kaɗan yayi ya fahimci ana bin sa a baya. Ile kuwa yana duba mirror ɗin motarsa, DCP Lawan Numan ya gani zaune yana biye da shi. Nan take ƙara gudu, shi ma ya biyo sa a guje. Sun yi tafiya mai nisa, DCP na biye da shi. Dab da zai sha gaban Jaguwa, ya ciro bindiga ya harbi tayar motar DCP. Cak motar ta tsaya daga mugun gudun da take. Allah ya taimake sa motar bata hantsila ba. Ya ja tsaki yana cewa, za ku rasa ranku a kaina idan ba ku daina bibiya ta ba. Ya canza hanya ya ci gaba da tafiya yana sauke numfashi. Cike da rashin kuzari DCP ya dawo ofis ya tara yaransa gaba ɗaya, ya kalli inda babban yaransa yake zaune. Me nazarinka akan wannan lamarin na kwamashe ɗiyan minista da ɗan fashin nan yayi? Ya ki dawo da ita, sannan ya ki buƙatar komai daga hannun iyayenta. Ni fa ban san abin da zan ce ba. Wannan lamari ya fi ƙarfin tunanina. Kana ganin shigowar 'yan fashi gidan minista hakan ba shi da halaƙa da na jikin minista? Ni ma na fara tunanin akwai saka hannun wani da ke tare da minista. Dan mutum abin tsoro ne. Za su iya aikata komai, amma kuma bai zama lallai zargin ka ya zamo gaskiya ba. Dan idan da saka hannun wasu zuwa yanzu za mu ga alama. Haka ne kuma nan suka shiga nazari akan abubuwan da ke faruwa. Suna nan zaune har ƙarfe 6 kira ya shigo wayar DCP. Ya ɗauka, yana ɗauka sautin Jaguwa ya kara da gurin da ke a handsfree ya saka wayar. Barka da yammaci masoyina. Masoyinka kuma? Eh, masoyina da ke bibiya ta a duk inda na sa kafa. Kaga dole na kira ka da masoyi. Ya kamata a ce ka san ko ni wane ne. Shi yasa ma na kira ka na sanar da kai wani abu da baka sani ba. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.